Ku danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode.
Alaikum warahmatullahi yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. Yau insha Allah za mu yi muku bidiyo akan dan uwa da ya roƙe ni akan yan uwa da suke channel ɗinnan, ba ma mutum ɗaya ba, da suke yawan tambaya ta akan dan Allah wani application ne zan faɗa musu wanda za su iya yin editing ɗin bidiyo domin idan suna da buƙatar su ɗora a YouTube, ko kuma a'a kawai bidiyon su ne suka ɗauka ko suka ga wata bidiyo wadda ta ƙayatar da su suke so su editing ɗinsa, to kuma wanda yake ba watermark a ciki. Misali yanzu akwai wanda za ku gani a YouTube suna yin editing ɗin bidiyo da KineMaster, amma za ka ga a cikin bidiyon nasu suna kuskure su sa da watermark, ma'ana a jikin bidiyon za a sa "made with KineMaster". Wannan kuskure ne babba, domin lokacin da channel ɗinka ta kai a fara sama talla, za a dinga bawa kamfanin KineMaster ne kuɗin saboda copyright na an yi amfani da sunansu a cikin bidiyo ko an yi amfani da application ɗinsu ba tare da mutum ya biya kuɗi ba, ya exporting ɗinsa kuma ya zo ya ɗora a YouTube. Misali KineMaster kowa ya sani cewa mutum sai ya biya kuɗi sannan zai yi amfani da ita tare da watermark. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu nuna muku wannan application wanda yau muka zo da shi, wanda shi za ka iya amfani da shi kyauta ba tare da ka biya kuɗi ba, kuma ba watermark a cikinsa, kuma za ka yi editing ɗin bidiyo simple. So farko abin da za mu yi shine za mu shiga Google Play Store. Kun gani a nan za mu shiga Play Store. Muna shiga Google Play Store za mu rubuta InShot. Gashi nan kuna gani na rubuta InShot kamar yadda kuke gani, sai in latsa kamar haka. Ina latsawa kun ga nan gashi nan yadda sunanta yake, an sa InShot Video Editor and Video Maker. Wanda suka kirkire ta an sa InShot INC. So idan muka yi ƙasa kuma za mu ga cewar mutanen da suka yi downloading ɗinta gashi nan mutum sama da miliyan 100 ne, sannan kuma sama da mutum miliyan 6 ne suka yi shari'a akan wannan application. Sannan kowa duk mutum daga ɗan shekara 12 zuwa sama za su iya downloading ɗin ta su yi amfani da wannan application. So bari mu sauri mu ɗan shiga cikin application ɗin, amma kafin nan bari mu fito kan fuskar waya mu ga yadda yake. Kun gan shi nan, nan shine application ɗin InShot ɗin, ga yadda yake a fuskar waya, za ku gan shi da ja da alama abu na. So bari mu shiga cikinsa. Nan kun ga mun shiga cikinsa already, ga wani bidiyo na an riga an saka a ciki. So amma bari mu sa new. So za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da interface ɗin. Nan da kuke gani na kewaye nan, mutum zai latsa idan bidiyo zai editing, ya latsa ya ɗauko bidiyo a cikin memorinsa ya sa. Idan kuma hoto za ka editing, nan ma za ka latsa nan ne sai ka ɗauko duk hoton da kake so ka editing ɗinsa. Sai kuma abu na gaba ga collect nan. Idan misali za ku ga hoto guda ɗaya ne amma an jajjona hotuna a ciki, kamar hoto ɗaya, biyu, uku, har zuwa kusan guda biyar a hoto guda ɗaya. So shi ma za ka iya amfani da shi. So kusan shi ne. Sai kuma nan ga gurin da aka sa settings, kuna gani daga nan sama inda aka sa settings ɗin nan. Shi kuma idan ka latsa a nan za ka zaɓi misali yaren da kake so ka amfani da shi. Mafi yawa mutane suna amfani da Turanci. Sai kuma mutum ya zaɓi folder da zai dinga tafiya, ma'ana idan kai editing bidiyo a cikin memorin wayar ka, wani folder kake so ya shiga. So shine. Sai kuma abu na gaba shine mutum zai iya siya, amma bari dai mu takaita a nan. Su wannan shine. Sai misali mutum yanzu kamar nan da kuke gani ga wani bidiyo nan. Yanzu misali a ce kaddara wannan bidiyon da take cikin nan, misali wannan wata bidiyo ce misali na ɗauko, zan muku misali ta wata channel a YouTube wanda suke comedy misali. To a kaddara a ce wannan bidiyon za ka editing ɗinta. So kuna gani a nan misali, bari in ɗan nuna muku wani abu. Misali a nan yadda kuke gani, idan muka shiga gurin editing nan ga wani guri nan frame, ana cewa canvas. Idan ka latsa nan gurin za ka ga ma'ana yadda bidiyon ka kake so ta kasance. Idan bidiyon ka misali a Instagram za ka ɗora, za ka zaɓi nan, za ga bidiyon ta canja.
Ta yi ta Instagram, nan ma bidiyo ce ta Instagram. Idan kuma bidiyon ka ta YouTube kake so ka mai da ita, gashi nan za ka zaɓi 16 by 9, shine na YouTube. So gashi nan dai za ku gani, ga zaɓi zaɓi nan yadda kake so bidiyon ka siffarta ta kasance. So in YouTube ne, kai tsaye za ka zaɓi nan gurin da aka yi alamar YouTube kuma aka sa 16 by 9, sai ka danna. Idan ka zaɓi YouTube, misali in YouTube za ka sa, idan Instagram ne ma sai ka zaɓi Instagram, sai ka danna good. Kamar yadda kuke gani, misali ka zaɓi yadda yanayin bidiyon ka za ta kasance. Sannan idan za ka sa kiɗa ko music a bidiyo, ga guri na an sa kiɗa a nan gurin. Abinda muke so mu nuna muku, idan waƙa za ka sa a nan, za ka sa waƙa. Misali a nan gurin ga wani guri na an sa track nan gurin da kuke gani. So shine gurin waƙa inda na yi alama daga sama. So idan kuma misali mutum zai sa ɗan wani effect ne, gashi nan, bari mu shiga, za ku ji kamar irin su kiɗa, wasu ƙarura da sauransu. Gashi nan idan mutum zai zaɓa, ciki har da misali yanayin dariya da wasu abubuwa, su yanayin bugawar zuciya, mutum duk zai iya zaɓa a nan, sai yanayin tafi. So misali kenan. Sai abu na gaba a nan gurin again, ga gurin da mutum zai iya recording. Misali kaddara a ce bidiyo ce kai recording ɗinta a guri mai hayaniya, kake so ka sake ta, misali ya kasance ta fita, sautin ya fita tartar, sai ka je gurin da ba hayaniya sai ka latsa recording. Bari mu kwatanta muku ku gani. Misali kamar nan, misali zan iya dannawa, idan ya irga uku zai yi recording. Assalamu alaikum warahmatullah, barka da zuwa Usman Fasaha. So misali a nan abin da nake so ku fahimta shine a nan sound ɗin zai canja daga nasu na asali.
Assalamu alaikum warahmatullah, barka da zuwa Usman Fasaha.
Kun ji yanzu sound ɗin murya na ya fito maimakon sound ɗin su. To mutum zai iya cancel ɗinsa idan bai ba. Kun ga na riga na cancel ɗinsa. So abu na gaba kuma da mutum zai sani shine ga wani gurin da ake cewa sticker. Wannan gurin zai taimaka mutum wajen ya ɗauko hoto ko wani abu ya saka, misali logo ne ko hotuna a profile ɗinsa da sauransu, mutum duk zai iya amfani da su. So a wannan kenan. Sannan nan gurin shi kuma mutum zai iya adding ɗin rubutu da zai sa a saman bidiyonsa. So sai kuma abu na gaba, misali idan ka fito daga nan gurin da aka sa sticker da text, sai mu zo gurin filter. Filter kuma shine zaka canja siffar bidiyon ka ta koma kala-kala yadda kake so, ma'ana daga baki ta koma duk kalar dai da kake so, shine filter. Sai abu na gaba kuma shine gurin cutting. Ga wani guri na an sa trim. Idan ka danna nan za ka iya datse misali bidiyo. Sai nan gurin split. Nan gurin shi kuma amfanin split shine za ka raba junction, kamar nan yadda kuke gani daga nan, kamar nan gurin na raba bidiyon ta nan gurin da na danna split. Gashi nan gurin na danna. Idan ka danna kuma gurin da ka raba, za ka iya zaɓen nan gurin ya zama yana ba da wani animation ko ya nuna bidiyo misali ta canja daga wani yanayi zuwa wani yanayi. So sai abu na gaba shine mutum zai iya deleting din kuma editing din idan bai maba baki ɗaya idan yana yi. Sai kuma background, mutum zai iya sa bidiyon sa background, ya zaɓi baƙi ne, fari ne, ko kuma misali mutum idan duk bai ba sai ya danna none ɗin nan, shikenan sai bidiyon sa ta zama full. Sai misali nan gurin na gaba, mutum zai iya sa speed, ma'ana sauri. Za ku ga a bidiyo an sa, musamman a comedy, za ku ga mutum yana tafiya kuma an ƙara masa sauri, yana sauri. Sai nan gurin crop. Crop shine ka datse wani ɓangare. Kan kun gani idan na danna OK, can ɓangaren na bidiyon, ma'ana ka datse wani ɓangare na bidiyon. Sai abu na gaba kuma volume. Volume shine ƙaro sauti na bidiyo ko abu. Sai wannan gurin da aka sa duplicate. Kana latsa duplicate, bidiyon da kake editing za ta koma guda biyu. Sai nan rotate. Rotate kuma yana nufin kai rotation, ma'ana Ka juya bidiyon ta koma sama, ƙasa, up and down. Sai flip nan gurin, idan ka danna shi kuma bidiyon zai juya daga hagu ya koma dama. Sai freeze. Freeze shi kuma shine kamawa. Misali, akwai wani guri da kake so ka kamar da shi a cikin bidiyo, za ka danna. Sai babban abu na gaba shine mutum yadda zai cire InShot abin nan, yadda mutum zai cire InShot abin nan, ma'ana watermark. Idan ka zo ka zaɓi ratio ɗin nan, za ku ga a nan gurin, bari ɗan yi gaba a bidiyon nan, ga wani guri nan kuna gani, ga watermark nan ya fito, an sa InShot. So shi ma kuskure ne ka ɗora bidiyo a YouTube tare da wannan watermark ɗin. Kawai abin da za ka yi ka kawar da wannan matsalar shine sai ka zo kan inda aka sa abin, ga ɗan wani ƙaramin abu nan ya nuna alamar cancel, ma'ana daidai nan gurin. Kawai in ka danna kan gurin, za ku ga ya sa ma "remove for free". Sai kawai ka danna remove ɗin. Idan ya tashi zai dan sama, idan ka buɗe internet data ɗinka, zai sama talla su ɗaya, yana sama talla su ɗaya, abin ya cire. Misali idan ya sama, idan kuma ka kashe data kama, misali ka kashe internet browser ɗinka, internet service ɗinka, kana latsawa, kana latsawa, za ku ga ya cire. Misali, ni na riga na internet ɗina a kunne yake, shi yasa dole sai sun samun talla na sakan 30 sannan za su cire mu. So wannan shine InShot, wadda mutum zai iya kusan duk editing ɗin da yake bukata, musamman wanda bai kware a wajen yin editing ba, zai iya yi da ita a kyauta ba tare da wani matsala ba. So na gode, amma kafin mai sallama bari in koma. Idan ka zo ka danna gurin save, ga gurin da aka sa save nan, kana danna save, ka kuma dannawa, misali ga wani resolution nan. So anan za ka zaɓi resolution ɗin da ya ma, 720p ne ko kuma 1080p. Za kuma ka iya danna customize nan gurin. Kana danna customize, za ka zaɓi iya lambar da kake so. Za ka iya sa 48p, za ga MB ta ragu ta koma 6 MB. So sai ka zaɓa, kana latsa OK, zai tafi exporting. Kun gani, yanzu yana exporting, ma'ana yadda zai tafi kan wayar, memorin wayarka. So wannan shine yadda ake editing din bidiyo ta waya ta InShot. Wannan application za mu muku hanya ta gaba, bidiyon mu na gaba za mu muku akan KineMaster da sauran application wanda a za ku iya editing da su, su ma ta hanya ta free. Duk da KineMaster sai ka biya kuɗi za ka yi, amma za mu nuna muku hanya mafi sauƙi da mutum zai iya amfani da KineMaster editor application a kyauta ba tare da ya biya komai ba, kuma ya samu kusan duk wani abin da yake bukata ba tare da kuma watermark ba. So na gode, ka manta da sharing da liking da kuma subscribing. Sai mun
Danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode.